Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na Kunnen Kanawa, wanda ke zuwa muku a wannan tasha tamu ta Hausa Hub, wanda ni ɗan autan mama nake gabatarwa. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan mai suna Amanar Allah, wanda Zahra'u Baba Yakasai ta rubuta shi. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Malama Mulikat ta yi Shifi umarni da ta same ta a ofis. Yanzu za mu ci gaba. Fitar su Shifi break ko hala ba ta je ba don cin abinci, kawai sai ta nufi staff room. Malama Mulikat ita da Malama Fauziya suna zaune, ta je ta yi musu sallama suka amsa. Shifi Labaran shine sunan, haka suka kira ta da shi. Ta durƙusa ta ce, "Ma gani." Ta ce, "Oh, Shifi, ga ki yarinya mai ƙarancin shekaru, amma kina neman saka rayuwarki cikin wahala. Mutuwa dole ce, kuma aba ce mai ciwo, to amma ai addu'a suka fi so. Kuka ba zai kuɓutar da ƙaunarsu a gare ki ba, sai sun ga samun saƙon addu'a. Amma in za ki yi ta kuka ba zai amfani mamaci ba. Ina mahaifinki?" Ta ce yana gida. Malamar ta ce, "Ki gode Allah don kina da mahaifi, wani ba tashi yake babu uwa babu uba, kuma bai san su ba, kuma ba zai san su ba har ya kammala rayuwarsa. Wani a gidan marayu zai tsinci kansa, wani ɗan mahaukata ne, wani ɗan karuwai za a yar da shi, kuma su rayu su kuma zama wasu. To ke ki gode Allah, kin rayu da iyaye, mutuwa suka yi, za ki rayuwa cikin danginki, za ki gansu, za a so ki, za a faɗi kalamai masu daɗi, za ki ji, wannan ma ai baiwa ce. To ina da wanda ba shi da asali?" Cibi jikinta ya yi sanyi, ƙwalla ta cika mata ido. Malama Mulikat ta ce, "Ki yi haƙuri, ban san ƙara ganin hawayenki, na fi so ki yi mata addu'a, ke kaɗai ta haifa?" Ta ce, "Mu 10 ne, mata biyar, maza biyar." Ai ke gata ce Sifi, ki gode Allah, ina son ki rinƙa yi musu addu'a, kada ki ƙara yi musu kuka, kin ji Shifi? To ma, na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Tun daga nan sai ya zama Malama Mulikat na so da ƙaunar Shifi, hakanan za ta soya mata miya ta bata. Dama Shifi gwanar iya kitso ce, ta yi mata kitso, ta yi wa 'ya'yanta biyu kitso. Shaƙuwarsu da Malama Mulikat ta zama sun shaƙu sosai, ita ma Shifi kan gyara mata, shine take ce mata Anti Mulikat. Bayan hutu ya ƙare suka isa gida, bayan da ya Khalil ya ɗauko su sun ga sauyi, domin a da za su tarar da Inna ta yi girkuna masu daɗi don tarar su, suna isa za ta tare su tana lale da su, amma yau sun samu akasin haka, yaran gidan ne suka yi ta tsalle. Ga su Umaima sun dawo. Tana shiga ɗakin ta afka gado ta fashe da kuka tana cewa, "Wayyo Inna, kin mutu kin bar mu a halin ƙuruciya, me yasa baki bari sai da kika aurar da mu ba kika mutu? Ya za mu yi da ranmu Inna? Wa zai so mu? Wa zai ƙaunace mu? Wa zai murna idan abin murnar ya same mu? Inna mun dawo ba mu ganki ba, wa za mu gani ranmu yayi sanyi?" Wannan karan har Umaima suka rinƙa sharɓar kuka, dole dai aka kirawo ya Khalid, da ƙyar ya ba su haƙuri har dare, sai da Umaima ta ga damuwar tata mai yawa ce ta sanar da ya Khalid. Da kansa ya shigo har ƙure ɗakin Inna, ko yunifom bata cire ba, shi ya tilasta mata ta yi wanka, ta fito ta saka kaya. Kyawun da take da shi dole ne a sa ta sahun kyawawa. Gaba ɗaya school ɗinsu babu mace mai kyawun Shifi. Haka duk ilahirin unguwarsu duk girmanta babu mai kyan siffarta. Shifi mace ce mai fasali, ga yanga da jan aji irin na 'yan matan nan. Ajinta uku secondary school, amma duk wani matashi na area ɗinsu so ke kawo kansa gurinta, sai dai sam ko zance ba ta yi bare ta tara saurayi samari. Khalid ya dube ta ya ce, "Ki shirya mana." Ta ce, "To ai ka fita ko?" Ya rinƙa dariya ya ce, "Yaushe na gama cuɗa miki baya, yarinya?" Ta yi murmushi, "Amma dai ko jiya ka cuɗa ni, yau na yi wayan da ba zan so ka ganni ba." Ya ce, "To bari in fita, in kin shirya sai ki fito." Yana fita ta zauna ta shirya tas da ita, dama can ita akwai son gayu.
Bare yanzu da aka zama 'yan mata. Ta shirya ta fito. Yana zaune kan kujera 'yar tsugunni a tsakar gurinsa, ita ma ta ja ta zauna. Ya fiddo mata abinci mai rai da lafiya da ya yi mata takeaway, ga lemun gwangwani mai sanyi. Ta zauna ta dube shi ya ce, "Maza ki ci tun kafin Abba ya shigo ya miki faɗa." A yangace take cin abincin kamar wacce ba ta jin yunwa. Maima ta shigo ta yi murmushi ta ce, "Yauwa yayanmu, har na ji daɗi." A nan ta zauna tana faɗa masa irin halin da ta shiga. Duk da kasancewarsa namiji, sai da ya ji zuciyarsa ta karye saboda yana tausaya wa Shafi sosai. Sun yi rashin inna, amma rashin zai fi taɓa Shafi da kowa. Allah ya ji Allah ka jaran Abba har ya aurar da Shafi. Abin da ya faɗa kenan. Ya dubi Umaima ya ce, "Amma na gode wa Anti Mulikat, zan kuma yi mata godiya." A haka Abba ya shigo ya same su, ya washe baki. Kallo ɗaya Shafi ta yi masa, ta ji ba ta sha'awar sake kallonsa saboda yadda ya rame, ga tsufansa ya fito sosai. Tausayinsa ya kama ta, ya zauna ya ce, "Shafi, saukar yaushe?" Shafi fa kace ita kaɗai. Ya ce, "Haba autar inna." Suka gaida shi, hira sosai suka rinƙa yi a tsakaninsu har zuwa wani lokaci. Bayan kwana biyu Shafi ta kula da damuwar Abban sosai, ta sami Yakal ta ce, "Yaya, ya kamata fa mu sa Abba ya yi aure, saboda idan ya yi aure zai rage irin rayuwar ƙuncin da yake ciki. Waya maganar Inna Ladi ne?" Ya ce ya ƙi, amma da yake ke ‘yar gaban goshi ce. Ya ce ya ƙi, amma da yake ke ‘yar gaban goshi ce, ai sai mu je ki masa maganar. A ranar gidan Hajiya Sa'a kakarsu suka yi ni, yadda ta karɓe su ta yi faɗan irin ramar da Shafi ta yi. Shafi ta goge hawayenta ta ce, "Hajiya, maraici abu ne mai cin zuciya. Kullum addu'ar maga inna, Allah ya sa ta aljanna maɗaukakiya." Hajiya ta ce, "Haka ne, ina so addu'ar da zaki ki saka wata ‘yar uwarta Ɓiro, don ita ma ta so ki ba na wasa ba. Ki mata addu'ar wacce zaki yi wa inna, kin ji?" Ta yi dariya ta ce, "Ina yi, ai inna tana sa ina yi, shi kuwa Abba cewa yayi in dinga addu'a da sadaka ko da Allah zai sa wata ‘yar uwarsa ta bayyana. Ina yi sosai." Gaba ɗaya suka yi tsit kamar ruwa ya ci su. Shafi ta ce, "Wai suna ne Ɓero?" Ta ce, "Sunan Fulani ne." Ta ce, "To ni suna na fa?" Ta ce, "Shafi, shi ma sunan Fulani ne." Allah na fi son a kira da suna mai kyau, amma Shafi, Shafi fa haba. Suka sa dariya. Umaima ta ce, "Allah ni daɗin sunan naki nake ji." Ta kalli Umaima ta ce, "To ko mu musanye ne?" Ya kalli daga gefe ya ce, "Kukan kun fai sakarci." Suna haka sai ga Jamila da Farida sun shigo. ‘Ya'yan Inna Ladi ne, murna suka kame shi. Fita ce, "Kukan ba ku da zumunci, ai kamata ya tun da ku ‘yan dai ne, mu same ku a cikin gidanmu kun zo tarar mu." Suka ce, "Gaskiya ba mu kyauta ba." Suka gaisa da Yakalin sannan suka ci gaba da hirarsu, sai yamma sosai suka yi wa Hajiya bankwana suka tafi. Suna tsakar gidansu a zaune har Abba suna hira sai Shafi ta ce, "Abba, dama muna son mu tunasar da kai zancen ku da Inna Ladi, ko ka manta? Saboda zaman ka babu aure ba za ka taɓa jin daɗi ba, kuma ga ka da mu muke matasa, dole in ka fita hankalinka ba za ya kwanta ba. Amma in har ka ajiye mace a gida dole za ta kular maka da mu. In kuwa kana batu na matan gidan nan ne, ban ce ba sa yi ba, amma kowa yana gurinsa sai har mun fito tsakar gida. Kuma Abba, ka san ibadar mai aure da wanda ba shi da aure ba ɗaya ba. Ka daure ka yi auren ba don zaman jin daɗi ba, sai dai zaman ibada, don samun mace mai dattakun inna sai an tona." Abba ya dube su yana kallon Shafi, yana mamakin kaifin tunaninta. Ya dube su gaba ɗaya ya ce, "Hakika zan so yin aure don kiyaye mutuncin kaina, to amma ita Ladin ce nake ganin kamar ba ta dace da ni ba, saboda ita mace ce mara haƙuri, ‘'yan uwanta ma ba za ta ragar musu ba. Ina tsoron kada in aure ta ta zo ta tura tubalin ginin da na yi wa iyalina. Ina gudun kada ta tayar min da tarzomar da zan kasa ɗinke ta."
Ya Khalid ya ce, "Ni kaina na san Inna Ladi ba ta da haƙuri, amma kuma ita ɗin ai ka san halinta, sai mu sha maganin zama da ita. To wacce za ka nemo fa, ai ka ga ba mu sani ba." Amma Abba ya hau kujerar naƙi, sai da ta kai gaba ɗayan yaransa kaf manya da yara sun haɗu don ganin sun matsa masa ya auri Inna Ladi wacce ta zama ƙanwar innarsu uwa ɗaya uba ɗaya. Sun yi sa'a ya amince, ba a ɗauki lokaci ba Inna Ladi ta tare ɗakin 'yar uwarta da yaranta biyu da Jamila da Farida. To jama'a, a nan kuma za mu dakata a wannan shirin namu, sai kuma a shiri na gaba idan Allah ya kai mu, inda za mu ji yadda zama zai kasance tsakanin Inna Ladi da kuma Abba, ta yaya zaman zai kasance tsakaninta da yaran 'yarta. Sai ku dakace mu a shirinmu na gaba. Kada ku manta, ku yi subscribing a tashar mu ta Hausa Hub domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na Kunnen Kanawa, wanda ke zuwa muku a wannan tasha tamu ta Hausa Hub, wanda ni ɗan autan mama nake gabatarwa. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan